بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau wannan na Lahadi rana ce ta musamman da muka ware domin yin karatu a cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. In dai game da abin da ya shafi wato kuma zaman ne wanda ya fi cikin dukkan halittun Allah. To wannan littafi yana mai karantar da mu haƙoƙin shi, kuma abin da yawan faɗi, abin da ya shafi rayuwa ce, abin da ya shafi wargi da wasa, to a nisan musulunci daga haka, a kuma nisanta manzan musulunci daga haka. Kada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zame maka abu kwatance in dai ba inda za ka ambaci kushi ba. Saboda haka wajibi kan cewa ya kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna tsoron yawan cewa manzan Allah ya ce, dan saboda yi ma manzan Allah ƙarya ba ɗaya ne, yi ma wani ƙarya ba daidai yake da yi ma manzan Allah ƙarya ba. Saboda haka duk abin da za ka faɗi ka ce manzan Allah ya ce, ka tabbatar da cewa maganan nan take. To kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana da alaƙa da shari'a. To kada ka dinga kawo magana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da abin da yake da alaƙa da shari'a. Wannan muna yawan ambatawa don kada a wayi gari sassaɓa ko ka saki baki ko ka yi wata katobara ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon tsare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu. To saboda haka daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Za mu tashi ne a alfaslul khamis ashar, fasali na 10 wanda abin karanta. Na farko, alhaya, ma'ana kunya. Za mu ga yaya manzan Allah yake game da kunya. Manzan Allah mai kunya ne shi. Za mu ga kuma irin kunyan manzan Allah. Daga cikin kunyan da manzan Allah yake yi, bai ya faɗa tozatawa ne manyan da muke yi. Kaman ko da gani za ka yi a ce wani ya taho ka ga rigan shi da manja misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tozarta ka ba, ya ce kalli riganka, ma'ana ya nuna wani aibi a tare da kai. Manzon Allah baya yin haka saboda kunya da mutunci. Mun fahimta ai ko? To kuma ana kamar yadda ka san wato wacce ta amsa sunanta al'azra, ma'ana ita ce budurwa wacce aka killace ta a gida, wacce za ka ganta she doesn't have a free look. Za ga cewa misali ko magana kake da ita, idan tana ƙasa saboda ainihin cikarta a matsayinta na budurwa. To manzon Allah ya fi irin wa'annan kunya. Daga cikin ɗabi'an Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka gaisa da shi ba shi ke saurin zare hannun ba, zai bi hannun kana riƙe da hannun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan kuna magana da shi baya yanke kai ya tafi, yana da wannan haƙuri da juriya. To dai abubuwa iri-iri wanda da muna koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da za mu zauna lafiya, da ba za mu dinga samun matsala ba. Me dalilin da yasa muke samun matsala? Saboda ba mu koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muke samun matsala a rayuwarmu, shi yasa rayuwar muke shiga cikin kunci da wahala, dan saboda mun aje shirye shi a gefe, mun kama wani abu can na daban.
To malam yake ce mana wa ammal haya'u, amma abin da ake ce ma kunya, wal ighda, da kuma abin da ake ce ma wato kau da kai, ka ga abu mara kyau amma ka kau da kanka. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama kwata-kwata baya sa idan shi akan abin da yake al'aura, bai sa idan shi akan wani aibi na mutum ko ya dinga bibiya na mutum har sai ya ga ƙarshen shi. Manzo Allah bai yin wannan. Malam yake ce mana wayannan ɗabi'un guda biyu da za mu karanta, ya ce fal haya'u, ita kunya, riqqatun, wani abu ne siriri, ta'tari wajhal insan, da yake bujiro ma fuskar mutum, inda fi'li ma yutawaqqa'u karahiyatuhu, lokacin aikata abin da ake aukuwan cewa abin ƙi ne. Idan irin shi ya auku, zai zamanto cewa abin ƙi ne ga mutane. Aw ma yakunu tarkuhu khairan min fi'lihi, ko abin da aikata shi, ma'ana abin da barin shi ya fi alheri daga aikata shi. Wannan shi ake nufi da kunya. Wal ighda, kalman kuma al ighda shine at-taghafulu amma yakrahu al-insanu bi tabi'atihi. Ma'ana kenan mutum yana sane ya kau da kanshi game da abin da mutum ke ƙi ga ɗabi'ar shi. Kana sane amma ka kau da kanka. Kan misali zan ba ku labari. Idan da za a ce na taɓa, akwai wani yaro da na sani, ina hulɗa da yayyan shi da ma iyayen shi. To muna karatu a Kaduna Polytechnic tare. Wata ran sai na gan shi a can cikin taro yana shan taba. To na gan shi yana shan taba, tunda bai ganni ba sai na kau da kai. To wannan shi ake ce mata ghaful. Ba kuma na kau da kai dan kada in mana siya ba, saboda ba zai so in gan sha'awa wannan halin ba, shi yasa sai na kau da kai. Amma in ya zame ɗabi'ar shi, kaga shine sai ya zamanto kai na kau da kai a wannan. Ma'ana kenan wani abun da mutum shi, idan mutum baya son ka gan shi, to kai ka nuna mai ni na fi kin ka in ganka. Akan wani abu da yake bai so ka gan shi, to kai ka nuna mai ka fi kin kada ka gan shi. Sannan kuma wannan ba wai yana cewa kada a yi nasiha ba ne ba. Shine malam ya ci gaba da cewa wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance ashaddan nasi haya'a, ya fi dukkan mutane wato tsananin kunya, wa aktharahum anil awrati ighda'a, kuma ya fi dukkan mutane kau da kai ga barin duk wani abin al'aura. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna zalikum kana yu'dhin nabi, wannan hakan da kuke yi ya kasance yana cutar da annabi, fa yastahi minkum, shi kuma yake jin kunyan ku. To wallahu la yastahi min alhaq, shi ko Allah baya jin kunyan abin da yake gaskiya na ya faɗa a daina. Mutane sukan zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su ci abinci. Bayan sun ci abinci kuma kawai sai a shantake a yi ta hira. To wannan abun na cutar da manzon Allah, domin cikin gidan shi aka zo, cikin gidan inda iyalin shi yake. To sai ya zamanto cewa abun yana cutar da shi, amma saboda kunya sai ya kasa yi musu magana na kubari. Shine sai Allah ya saukar da Alkur'ani dan ya ba manzon Allah kariya akan abun da yake cutar da shi a daina. Duk wanda aka ce yana cutar da manzon Allah ai ya halaka. To sai Allah ya tsamo su dan kasa halaka, ya ce ku daina. Manzon Allah shi ya ji kunya ne, hakan na cutar da shi amma yana jin kunya. To Allah ko baya jin kunyan abin da yake gaskiya, dan mu bayin shi ne. Saboda haka baya jin kunyan abin da yake gaskiya ne ya faɗi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya jin kunyan abin da Allah ya saukan mai na Alkur'ani, komi nauyin shi wannan sai ya isar, saboda amanar shi. Wannan amana ce da ya ɗauka a wurin Allah. Shi yasa duk abin da Allah ya faɗi mishi, komi nauyin da mutane za su ji, sai ya faɗi. To shi yasa babu taɓaɓɓe lalatacce wanda zai zamanto cewa wai saboda mutane, mutanen nan talakawa ko masu mulki, wai saboda su zai canza faɗin Allah don ya musu daɗi. Shine za ga cewa ga irin ɗabi'ar mutanen Najeriya, idan kana son ka zauna lafiya, kullum ya zamanto cewa kana tare da abin da talakawa suke so, saboda zaluncin shugabanni, ka nuna ainihin shugabannin nan ba kowan kowa suke ba, duka ka kawo irin wannan abin. To in kai haka sai ka ga cewa kai ne hero, kai ne man of the year.
Kowa kai za a yi ta faɗi, kai ne malamin kirki a wurin wa'annan ɓatattun 'yan siyasan nan, maƙaryata, masu ainihin shiga su sa bandeji, su fito su ƙarya na cewa an buge su, an ci zarafinsu, mazansu da matansu, na irin duk wa'annan maƙaryata na wa'anda ainihin wato sun rasa abin da suke so, wanda suke fakewa da irin wannan. A irin kuma ƙasashen Larabawa za ga cewa mafi yawanci wasu daga cikin malamai suna zama munafukai, saboda kullum kawai ana lura da cewa menene shugaba ke so, sai a yi shi, sai kuma a faɗe shi, kuma a nuna shi ne daidai. To menene zaman lafiya? Ba ruwanka, ba wani wanda zai ma kwarjini. Wanda zai ma kwarjini, Allah maɗaukakin sarki shi zai ma kwarjini, sannan zancen manzan Allah shi zai ma kwarjini. Shine ba yanda zaka ka kauce mai, kawai ka faɗa abin da Allah ya ce, kuma ba mutuncin kowa zaka ci ba. Ka faɗa abin da manzan Allah ya ce, ba mutuncin kowa zaka ci ba, ka tsaya. Kuma kai ba kana kira ne akan ai bore ba, kuma kai ba kana kira ne akan wai a ci mutuncin shugabanni ba. A'a, amma wannan ku yi haƙuri dan Allah, wannan zaɓin kanku ne na son zuciya, amma ga abin da Allah ya ce. Haka kuma talaka ku yi haƙuri, wannan zaɓin kanku ne, amma ga abin da Allah ya ce. To wannan shine zaman lafiya, shine zaman ka lafiya. Amma a mayar da aya Allah wasa saboda abin da wani kawai, saboda wani mutum, mutumin da za a wayi gari ma ba shi ba ne ba. Yanzu duk wanda kake tunanin shine yau, gobe ba shi ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Duk wanda kake tunanin shine yau, gobe ba shi ba ne ba. Wato zan iya tunawa abin da ya fi mun daɗi a rayuwata, wanda yanzu na mamaki da in ga mutane suke sakaci. Lokacin ban kai ɗan shekara 10 ba, a nan layinmu idan aka yi sallan magariba, shi limamin sai yake yin karatu, har muke rubutawa, da mu da iyayenmu da dukkan dattawa suna suke rubutawa. To wannan abun zaman yana min daɗi. Sai wata rana yake cewa lokacin mu fa kusa yake ba nesa ba, yake faɗi. To daga wannan lokacin da yanzu kaga an wuce shekara 40, an wuce shekara 40. Cikin wa'annan mutanen yau ba ko ɗaya. Wannan mutanen da kuka ji na faɗi muku, da iyayen namu da shi wannan malamin, cikin su yau gaba ɗaya ba ko ɗaya da yake raye, da Allah ya ɗauke kayan shi, ba ma kai shekara 50 ba. To amma ni a wannan ni na san irin daɗin da nake ji na zama in ji ana karanta a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Irin wannan daɗin ba ƙanƙanin, wato ba ƙaramin tasiri yayi ba a gare ni. A duk inda zan ji ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma yanzu abin mamaki kaga cewa gashi a cikin sauƙi, ga komai, ga wuri mai tsafta, ga wuri lafiya lau, a cikin natsuwa za ka shigo da abin hawanka ka ajiye, ba wanda zai taba maka. Kana cikin wurin da ba za a rasa wuta ba, sauro ba zai cije ka ba, babu wata damuwa. Amma duka ga mutane kawai hankalinsu baya wurin. Allah maɗaukakin sarki ya gyara. Alqadi Iyad yake cewa haddathana Abu Muhammad ibn Attab bi qira'ati alayhi qala haddathana Abu al-Qasim Hatim ibn Muhammad qala haddathana Abu al-Hasan al-Qabisi قال حدثنا أبو زيد المروزي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن قتادة سمعت عبد الله مولى أنس يحدث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Wato wannan hadisi ya kawo shi da isnadin shi. Wannan hadisi kuma ta hanyar wato Qatada ne, yake cewa na ji Abdullahi, shi bararren bawan Anas dan Maliki ne, yana ba da labari daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara mishi yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ashadda haya'an min al-azra. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mafi tsananin wato kunya fiye da ainihin wato budurwa. Mun gane ko? Ita ake ce ma al'azara, budurwa. Budurwa wacce take ba a gurɓata tarbiyyanta ba, budurwa wacce take ba a gurɓata tunaninta ba, wacce take karɓar tarbiyyar da ya tabbata cikin Alkur'ani da sunan manzan Allah, kuma wacce iyayenta suka yi tsare wurin ba ta kariya da tsare ta ta hanya na ta ainihin wato yin alaƙa da miyagu irin wanda suke aikata lesbianism da kuma irin dai abubuwa da ake aikatawa na ɓanna irin a yau, irin wacce kuma iyayenta suka tsare ta, wato ba su tallata ta ga duniya ta intanet ba.
To manzon Allah ya fi wannan tsananin kunya. Shi yasa iyaye ma ku kiyaye, in dai ba hali na larura na dole ba, yarinyanka ta shiga jami'a, bai kamata a ce kana da ya karama ko ɗa ƙarami kuma ga waya a hannun shi. Ba burgewa ba ne ba, akwai hatsari, akwai tashin hankali a ciki. Intanet ɗin nan yanzu sauƙi gare shi, 300 ana sayan data. Yara shine za ka yi ta ganin cewa kuma abubuwan shaiɗanu suka ƙirƙira, manya ma da ya suka ƙare, ga hotunan banza, ga abubuwan shagali iri-iri da ake sawa. Shikenan sai ya zamanto cewa kawai 'ya'yanka sun taso akan abubuwa na tsiraici, da akan abubuwa na baɗala, da akan abubuwa na ainihin wato ilhadi ma in ba a yi sa'a ba. To wajibi ne sai an kiyaye, sai dai a irin mataki na larura. To ita wannan wato budurwa fi khidriha, a cikin wato tantinta, ma'ana a cikin ɗakinta inda ake tsare ta, babu wani wanda ya cancanta ya ganta, babu wani wanda zai ganta sai wanda ya cancanta. Wa kana idza kariha shay'an arafnahu fi wajihi. Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya ƙi abu muna sanin haka a fuskar shi. Ma'ana kenan shi ba mai yawan aibata abu ba ne ba, ba mai yawan, ba mara haƙuri ba ne ba. Akwai mutum da za ga cewa ba yi da haƙuri, komai sai magana a kai, komai sai ya tanka. Larabawa suke ce mai irin shi munaqif, ba munafiki na dake ba. Munaqif shine irin mutumin nan wanda yake baya hutawa, komai da ruwanka. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama latifal bashara, manzon Allah ya kasance wato mai sauƙin fata ne shi, raqiqar zahir, kuma mai sauƙin bayyana ne. Ma'ana in kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama harkar shi akwai sauƙi ciki. La yushafihu ahadan bima yakrahu, manzon Allah baya wa kowa maganar da zai ki. Duk maganar da ya san in ya gaya maka zaka kyamaci wannan maganar, to ba zai gaya maka ba. Haya'an, saboda kunya, wa karama nafsin, da kuma karamci na ran shi. Mai karamci ne shi, ba zai gaya ma magana ta banza ba. Idan ka ce mishi kayan aure, sai dai maka magana ta addu'a, ba zai maka bananci ba kamar irin yadda muke yi. Mun fahimta ai ko? Ko sai ka ji ana cewa, musamman yawanci misali wani abu da muka gani bako, sai ka ga irin in a wuraren da ake aiki tsakanin maza da mata, sai ka ji kawai in gari ya waye sai ka ji, "Kai, wani amaryan nan fa tana duba ka." Kaga duk wannan magana ba ta mutunci bace ba. Ce, "Kai, amaryan nan na kula da kai, mun gani ai sai kyalli kake ƙara yi." To maza la baya irin wayannan maganganun, ba su da amfani. Ma'ana yana nisanta harshen shi daga irin maganganu irin wannan, mukan ce mata yasasshiyar magana. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa, kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance, idza balaghahu an ahadin ma yakrahu, idan wani abu ya iske shi daga wani na abin da yake ƙi ko yake kyama, lam yaqul, baya cewa, ma balu fulanin yaqulu kaza. Idan ya ji labarin wani, ma'ana idan ya ji labarin wani abin da ka aikata wanda shi yana ƙin wannan abin, yana kyamar wannan abin, ba zai ce me yasa wane yake cewa kaza ba ne. Manzo Allah ba zai ce haka ba. Ma'ana ba zai tozarta ka kai kadai a ware ba a gani a yi maka dariya, ba zai maka izgilanci ba, don wannan izgilanci ne a ware wani mutum wanda kowa idon shi na kai a ce an tozarta shi, a yi wani magana gare shi na cin mutunci. Manzo Allah ba zai yi haka ba. Walakin ya sai dai zai ce, ma balu aqwamin yasna'una, me yasa wai mutane suke aikata, aw yaquluna, ko suke faɗin kaza kaza, ba zai faɗi abun ba. Mun fahimta ai ko? Me yasa wai mutane suke haka ne? Yanha anhu, wanda manzon Allah zai hana wannan aikin, wala yusammi fa'ilahu, amma ba zai ce ga mai aikatawa ba, saboda dan adam na da mutunci. To manzon Allah yana tsare mutuncin nan da Allah ya yi wa dan adam. Dan adam kada ka tozarta shi. Dan azan Allah ya mishi daraja, kada ka tozarta shi, kada ka wulaƙanta shi, ka kimanta shi dan Allah ya kimanta shi. Wala qad karramna bani adam, hakika mun karrama, mun girmama su bil adama.
Bayan nan yake cewa wa rawa Anas, Anas dan Malik ya yi ruwaya, annahu dakhala alaihi rajulun, cewa wani mutum ya shigo wurin manzon Allah, bihi atharu sufra, wannan mutumin sai zama a rigar shi akwai kaman akwai alama wato na ja ko alama na fatsi-fatsi, yalo kenan. Kaga alama kaman a ce ya sa farin riga amma ga manja a rigan, misali alaman da fatsi-fatsi. To shikenan, falam yakul lahu shay'an, sai manzon Allah bai ce mai komai ba. Wa kana la yuwajihu ahadan bima yakrahu, domin baya son ya fuskanci wani da abun da wannan zai ki. Saboda kaman a cikin taron jama'a ne sai a ce kaga alaman wani rigar shi da kuɗin cizo, shikenan a cikin jama'a sai ka ce mai shiga kuɗin cizo nan a rigarka, ko ga kwarkwata nan tana sauka a gashinka wurin wuyanka, ka ci mutuncin shi, ka tozarta shi. To manzon Allah baya fuskantar mutane da ire-iren haka. Falamma kharaja, a lokacin da mutumin ya fita, kala, sai ya ce, law qultum lahu yaghsilu hadha, da ku ce mishi ya wanke wannan abin da ya bayyana a rigar shi. Kaga yanzu an gane kenan cewa duk mutumin da zai fito gida kada ya sa rigar da take ta ɓaci. Idan za ka fita gida sai ya zamanto rigarka akwai wani wuri da ya ɓaci da alamar ga manja ciki, to aje rigar mana, in ba wata rigar a wanke sannan mutum ya sa ya fito. Amma bai yi daidai ba mutum ya fito haka a gani a ga riga can ga alamar miya duk ya ɓata ma riga, kuma ka fita ka shiga cikin jama'a. Shi sai ce da kun ce mishi ya wanke. Wa yurwa, aka yi wani ruwa, yanzu ya je cire rigar mana ya sa wata. To hakan yakan faɗi mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Qalat Aisha radiyallahu anha fi sahih, Aisha Allah ya kara mata yadda ta faɗi a cikin Bukhari kamar yadda ya zo, ta ce lam yakun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fahasha, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai zamanto wato mai alfasha ba. Mun gane ai ko? Mai alfasha shine wanda zaka ji cewa duk sanda zai yi magana sai ya hada da magana da take mutane in sun ji sai sun riƙe baki, shine fahish. Mutafahish fa kullum in zai yi magana sai ya dinga kwakulo maganganun da ga al'ada ba a faɗin wannan maganan, sai mutanen banza suke yi. To mutafahish shine mai kwakulan irin wayannan maganganun. To manzon Allah shi ba yi ga nan ba yi ga can na irin wayannan maganganu marasa kyau, marasa daraja. Mun fahimta yi ko? Wasu ma abubuwan da zaka ji ana yi zaka ce kai wannan maganganun faɗe dai ake yi amma ba su da asali, ko kuma kai wannan maganganun da asalin su daga batsa ne. To shi yasa manzon Allah baya yi, ba kuma ya takalar su, baya kirkiro su. Shine abin da Aisha take nufi. Wala sahaban fil aswaq, ko manzon Allah bai kasance idan ya shiga kasuwa ya dinga hayaniya ba. Hayaniya ta ce kace kace ɗin nan ai ta hayaniya, a bai yi tsakanin shi da 'yan kasuwa ko tsakanin shi da 'yan dako ko wani abu makamancin haka, a'a bai yi. Wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, kuma wannan yawanci gazawa muke yi. Manzon Allah idan an mai mummuna baya rama mummuna. Wannan ɗabi'ar ɗan Najeriya kenan. Idan ka ɓata mai rai to shi ma burin shi sai ya ɓata maka rai, ma'ana sai ya sa ka tunani ya hana ka bacci. To me amfanin shi? To manzon Allah bai yi. To amma da yawa kirkiri gaye muna gani wani ma ya karanta amma zai ce kai wannan wallahi aiki da shi ba zai mun amfani ba, abin da zai mun amfani wannan da ya musguna mun nima in mishi shine kawai zai mun amfani. To sai ga haka muke tafiya, shi yasa rayuwar babu daɗi. Amma da za ka yafe ko ma ka kai magana kan abun ka ban maganan ta wuce, sai ka samu sauƙi. Wasu cututtukan ma da muke samu na wasu duk damuwa wallahi duk irin wayannan abubuwan ne, sawa kai damuwa da tadawa kai hankali na irin wayannan abubuwan. Allah maɗaukin sarki azurta mu da haƙuri. Walakin ya kasance shi ya afu, yana rangwame, ma'ana yana yafewa, wa yasfahu ma ya kau da kai yayi kaman bai gani ba. Wa qad hukiya mithlu hadha al-kalami 'an at-taura, kuma an hakaito irin wannan zance, ma'ana an labarto irin wannan zance daga at-taura Na bayanin siffan annabin da za a aiko wanda daga shi babu wani annabi, min riwayat ibn Salamin wa Abdullahi bin Amr ibn al-As, na ruwayan wa'annan sahabbai su biyu. Wa ruwaya anhu, an rawaito daga gare shi, annahu kana min haya'ihi, shi ya kasance saboda kunyan shi. Mun gane aiko? La yuthbitu basarahu fi wajhi ahad, manzon Allah baya kura idan shi ga fuskan kowa. Ma'ana irin baya cika idan shi yana kallon ka yi kirɗin nan haka, kaga mutum ƙirr ido kamar idan karuwai. Kasan su ne za ga irin an ce and she has a free look like a prostitute. Su ne za ga suna da free look, ga idan nan kyar haka, yadda ka san wata mai tsafi haka za ga idan yake. To manzon Allah baya cika idan shi kalli mutum. Wa annahu kana yukanni amma tarrahu al-kalamu ilayhi mimma yakra. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan an kure shi na abun da babu makawa sai ya faɗa abin da yake ƙin ya fito da shi fili a ji, to in ya tashi sai ya ɓoye, ya yi kinaya, sai ya ɓoye maganan. Kamar in magana ne na abun da aka yi, na abun da ainihin mutunci ya karantar da ba a faɗin shi haka a sake a ji, to in manzon Allah ya ji sai ya ƙunsa, sai ya ƙunshe maganan. Mun fahimta ai ko? Ma'ana kamar idan zai yi magana na abin da ya shafi wato kamar yanzu maimakon mutum ya ce wato irin yadda muke amfani misali, maimakon mutum ya zo ya faɗi irin wannan kalmomi masu nauyi, abin da yake wato tsakanin mata da miji, sai ya ce sun yi aure. Kaga in ya ce sun yi aure yana nufin cewa kenan sun tara da juna. To kaga duk wannan magana ce wacce take in ta zame maka dole sai ka faɗi, to sai ka faɗi abin da yake kawai babu matsala ciki na ainihin inda za a yi maka wani irin kallo ya zama to ka zama mai arha. To manzon Allah baya kutsawa da bakin shi cikin irin wa'annan maganganu. Mun fahimta ai ko? Kamar maimakon mutum in zai faɗa sai ya ce mazaunayya ko ya ce mazauni, maimakon ya faɗi sunan da ainihin marasa masu sakakken baki ke faɗi. Kamar in zai faɗi wannan kada sai in zai faɗi ainihin abin da ya shafi wato abin alfaharin mata, sai ya ce misali, sai ya sakaya maganan, ma'ana darajar mata, sai ya sakaya maganan kamar inda na faɗi. Maimakon a ce ya faɗi ya ce al'aura, sai ya ce darajar mata, ma'ana ya sakaya. Idan zai faɗi kamar yadda Larabawa suke cewa fasharifa la ta'kulu bi thadiyaiha, ma'ana mace mai daraja ba ta miƙa kanta ta ci abinci. Mun fahimta ai ko? Akwai wani abu da Laraba suke cewa la ta'kulu bi sadiyaiha, tana nufin kenan ma'ana ya mace da take mai daraja, in dai mai daraja ce ta gaske, ba ta yadda ta buɗe kirjinta wani ya taɓa dan ya ba ta kuɗin da za ta ci abinci. To kaga mutum in zai faɗa sai ya faɗa ya ce ƙirji, kada ya faɗa ainihin abin da yake ana jin kunyan ambatan shi. Duk dai irin wa'annan. To annabi ya kasance duk sanda zai yi magana na dole sai ya sakaya, haka ya kasance ke yi. Wani Aisha radiyallahu anha take cewa ma ra'aitu farja rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qattu. Tace tunda nake ban taɓa ganin al'auran manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, tunda nake ban taɓa gani ba. Mun fahimta aiko? To kuma wannan kai ba an ce ne wai ka ce kai yanzu tsakaninka da iyalinka kai ma ka ce hakan ba, ba abin da ya karantar ba kenan. Wannan ana nuna shi annabi sallallahu alaihi wa sallama na daban ne. To ina ga taɓaɓɓe wanda zai je kai ai babu wanda ya taɓe ya lalace in dai bai daina ba yadda mutuwa ta ci mishi, wanda yake yadda wani ya ga al'auran shi. In dai sai dai 'ya'yan birai wayannan turawa, sai dai 'ya'yan birai wanda suka kunsa irin wayannan abubuwa na ɓanna, sai dai su. Sai kuma lalataccen mutum wanda ya da alfasha, wanda zai yadda wato ya je wurin matan banza suna ganin al'auran shi. Kaga mutum ya ci baya. Matan banza ya zamanto cewa tana ganin al'auran shi, ai ya ci baya. Kakka saki ka yadda da wannan, kakka saki ka yadda da wannan. Ko da ka yi tunanin cewa kai kana son za ka yi wannan, to kai kishi, to ai za ta ga al'aura na, to sai kai kishi ka ce na haƙura, amma haka ne bari in ƙara aure in ɗaya bata ishe ni ba.
Bari in ƙara aure, alabashin in dage ta wajen neman kuɗi, na fuskanci challenges. To duk irin wayannan abubuwan wato su ne abin lura. Wannan fasalin ya ƙare kenan. Sai alfaslu sadisa ashar, fasali na 16, husnul ishra. Wannan shi mun rasa shi. Manzon Allah ya kasance yana da kyakkyawan zamantakewa tsakanin shi da mutane. Ya zamanto cewa duk wanda zai faɗi magana game da shi zai ce, "A ai alhamdulillah." Ana cutar da shi, manzon Allah ne fa duk sanda zai fito ya tafi masallaci, akwai wanda yake yin ba haya kawai zai kintaci to ina ne hanyar da zai bi dan ya yi bayan gida, in ya taho sai ya taka. Gobe ma sai ya yi nazari ya ce to ta iya yiwuwa ya canza hanya, bari kuma in yi kirdado na inda dai sai ya taɓa wannan najasan kafin ya je masallaci, sai ya gurɓata mishi rai. Amma manzon Allah bai taɓa cewa alatsi ne ba, bai taɓa yin wani abu ba haka, kuma ya san me yi. To shi yasa da irin wayannan abubuwan da muka gaza zamanto cewa masu kyautata zamantakewa, wal adab, da kyakkyawan ladabi, mutum ya zama mai ladabi in zai faɗi magana, in zai yi aiki, in zai cuɗanni in cuɗe ka, wa bastil khuluq, da kuma shimfiɗa kyawawan ɗabi'u ga mutane. Duk abin da zai zamanto cewa za ka miƙa ga mutane, to ya zama kyakkyawa san barka. Kaga wannan shine abin lura, wannan shine karantarwar da ake son ai koyi da ita, shine ɗabi'ar da ake so ai koyi da ita, amma ba wata ɗabi'a can ta banza ba. Wa amma husnu ishratihi, amma kyakkyawan zamantakewan shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa adabihi, da inda yake da ladabi, baya zagi, baya hayaniya, baya kallon matan wani, baya cutan wani da jikin shi da gaɓar shi, baya cutan wani ainihin da bakin shi, baya magana a bayan idon wani, baya cutar da kowa. Duk wannan kyawawan ɗabi'un shi kenan. Sannan wa bastu khuluqihi, da kuma inda yake shimfiɗa kyawawan ɗabi'un shi sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'a asnafil khalqi, tare da iri daban-daban na halittu. Fa bi haythu intasharat bihi al akhbaru sahiha, ta inda ainihin wato zantuka ingantattu suka yaɗu kenan game da shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. قال علي رضي الله عنه في وصفه عليه الصلاة والسلام، علي دان أبي طالب يا faɗi game da siffanta manzon Allah, yake cewa kana awsa'an nasi sadra, ya kasance dukkan mutane ya fi su faɗin ƙirji. Ma'ana mai kuntataccen ƙirji shine bai iya ɗaukan pressure. To manzon Allah yana iya ɗaukan pressure saboda ƙirjin shi yana yalwatacce ne, yana iya haɗiye damuwa, yana iya fuskantar abubuwa da yake kau da su da yafiya, shi yasa ya fi kowa yalwan ƙirji. Wa asdaqan nasi lahja, kuma ya fi mutane gaskiyan zance. Wa alyanahum arika, kuma ya fi mutane wato laushin ɗabi'a, yana da sauƙin ɗabi'a, sauƙi gare shi kamar ruwa. Wa akramahum ishra, kuma ya fi mutane karamci wurin abin da ya shafi wato zamantakewa. Wannan shine abin da Alqadi Iyad yake faɗi mana na sako don musamman zan Allah. Kuma wannan ba wai mu karanta ba, a mu yi ƙoƙarin kwatantawa, shine abin lura din. Ka zamanto ka dinga rarrashin zuciyarka akan abubuwa. قال حدثنا أبو الحسن علي بن مشرف الأنماطي فيما أجازنيه وقرأته على غيره، قال حدثنا أبو إسحاق الحيال، قال حدثنا أبو محمد بن النحاس، قال حدثنا ابن الأعرابي، قال حدثنا أبو داود، قال حدثنا هشام بن مروان ومحمد بن المثنى، قال حدثنا الوليد بن مسلم، قال حدثنا الأوزاعي، سمعت يحيى بن أبي كثير يقول: حدثني محمد بن عبد الرحمن بن أسعد بن زرارة عن قيس بن سعد أنه قال. To wannan dai dama duk isnadi ne yake karanto mana da irin hanyar da wannan zancen ya kai shi har zuwa ga nan. Yake cewa shi wannan mutumin da ake ce ma Wato Muhammad ɗan Abdurrahmanu ɗan As'ad ɗan Zurara da ya sama daga Kaisu ɗan Sa'ad, ƙala yake cewa zarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kawo mana ziyara. Wa zakara qissatan fi akhiriha, ya ambaci wato kissar har ƙarshen ta. Falamma arada linsiraf, a lokacin da manzon Allah bayan ya gama ziyara ya nufi ya koma gida, qarraba lahu Sa'dun himaran. Mun gane aiko? Sai shi Sa'ad ya kusanto da jaki zuwa gare shi, sannan kuma wata alaihi bi qatifa, wanda ya zamanto cewa ko da yayo haka din, wato ya tattaka a gare shi da ainihin wato katifa. Qatifa kalma ce ta Larabci. Ma'ana sai ya zamanto ya kusanto zuwa gare shi, ya kuma kawo manzon Allah abin da zai taka na wani nau'i na katifa. Qatifa shine muke cewa katifa. Farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hau wannan dabba. Thumma qala Sa'adun ya Qais, sannan Sa'ad ya ce, ya kai Qais, ishab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka abokanci manzon Allah. Qala Qaisun, sai Qais ya ce, fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tafi wurin manzon Allah, je ka same shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tunda ya ce ma'ana je ka dan zauna da shi na dan wani lokaci, je ka dan abokance shi, ma'ana je ka bakunce shi. Shine ko da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi irkab, to hau baya, ma'ana hau bayan jakin. Ya ce fa abaitu, ni kuma sai naki. Fa qala, sai yake cewa imma an tarkab, ko dai ka hau, wa imma an tansarif, ko kuma ka koma. Ta me zan wahalar da kai? Za ka wuri na ka taka a kafa, ni hau kan abin hawa? Sai dai ko ka hau, zaɓin kenan, ko kuma ka koma. To kalla irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake. Mun fahimta ai ko? Yanzu mu shugabannin mu, waye zai dai shiga mota kai ka shiga cikin motan? Akwai wanda zai yarda da wannan? In sun shiga mota kai kana ganin wani na shigowa, su shiga cikin mota kai ka shigo? To wannan duk shine abin da yake nuna mana na ainihin wato rashin girman kai. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya, irkab amami, to hau gabana, fa sahibu dabbati aula bi muqaddamiha, domin wanda shine ke da abun hawa shi ya fi cancanta ya zauna a gaba. Amma wannan hadisin bai tabbata ba. Mun fahimta ko? Ma'ana yana nuna cewa to tunda abun hawan nan naka ne, to kai zaka tuka kenan abin da wannan ko. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yu'allifuhum, yana rarrashin sahabbai, wala yunaffiruhum, baya koransu. Akwai mutumin da wallahi kai kanka ka san dama ba zai yi kai kusa da shi ba, don koran mutane yake, saboda irin ɗabi'ar shi da kaushin hali. Manzon Allah ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Inda kai mai Allah ya ce mishi ya Rasulullahi, idan da ka kasance faddan mai kaushin hali, ghalizal qalbi mai kaushin zuciya, irin mutumin nan wanda ka san kaman da kaman zai fashe in yayi fushi, da duk sun watse, ba wanda zai zauna wurinka, ba zai zauna irin wani mutum kamar zaki. Shi yasa kaga zaki baya dadewa ma a raye, saboda irin wannan halin, kullun cikin ainihin wato kullun cikin ƙugi da irin wannan, kullun cikin sawa kai damuwa. To inda irin haka ke da duk watsewa za su yi, babu mai zama inda kake. To shi yasa jama'a duk mu ji, sai mu dinga gyarawa, mu dinga wato yin koyi da ruwa irin yadda yake sanyi wajen mu'amalar shi. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya azurta mu da haƙuri. To shine yake cewa wa yukrimu karima kulli qaumin, duk mutumin da ke da daraja a cikin mutane, manzon Allah yana daraja duk wani mai darajar mutane. Mutumin da yake babba ne shi cikin jama'a shi, to manzon Allah na daraja shi, baya wulaƙanta shi. Wa yuwallihi alaihim, kuma shi ke dora shi ya zama shugaba a kansu. Wa yuhadhdhiru nasa, kuma yana ma mutane kashedi na kakko saki ku wulaƙanta shi, kakku saki ku yi mishi reni. Wa yahtarisu Minhum min ghairi an yatwiya an ahadin minhum bishrahu wala khuluquhu. Ko manzon Allah yana yin takatsantsan daga gare su ba tare da ya naɗe ma wani fuskar shi ba ko ɗabi'un shi. Ma'ana manzon Allah baya gintsewa kowa, baya kullewa kowa, kowa zai tare da cewa ahlan wa sahlan wa marhaban. Haka ya kasance ke yi. Saboda haka ya kasance wato shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi baya tsare kan shi ba tare, mun gane ai ko, ba tare da ainihin ya nannaɗe wa kowa wato fuskar shi ba ko ɗabi'un shi. Ya kasance yana sake a tsakanin shi da mutane. Ya ta'ahadu ashabahu, ko manzon Allah ya kasance saboda wato amana, mun fahimta ai ko, da kuma alkawari, yana gewayen sahabban shi. Da zaran ya ga baya ganin wane, zai bincika ya ce lafiya, zai je bincika ko ba lafiya ne, ko wata damuwa ce ta same shi, duk yana bibiyan irin wannan. Wa yu'ti kulla julasa'ihi nasibahu, kuma ya kasance yana ba duk abokanan zaman shi, yana ba su rabon su. Ma'ana kenan idan an samu wani abu na jin daɗin duniya wanda zai amfana a nan duniya, yakan mika musu. La yahsabu jalisuhu anna ahadan akramu alaihi minhu, babu wani abokin zaman manzon Allah da zai yi tsammanin cewa ai shi shine na baya, cewa wani ya fi shi daraja a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Man jalasahu, duk wanda ya zauna da manzon Allah, au qarabahu, ko ya kusanci manzon Allah, li hajatin, dan wata buƙata, sabarahu, manzon Allah zai haƙuri, zai jure akan shi, hatta ya kuna huwa almunsarifa anhu, har sai ya zamanto cewa shine zai fara tafiya, ba manzon Allah zai fara tafiya ba. Baya gintsewa mutane. Wa man sa'alahu, duk wanda ya roƙi manzon Allah, hajatan, wata buƙata, lam yaruddahu, baya komar da mutum. Mun fahimta aiko? Idan ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya mai da kai, baya gintse fuskar shi. Ma'ana idan ka roƙe shi ba zai mai da kai ba, sai ya baka wannan abu da kake buƙata. Ma'ana kenan lam yaruddahu, ba zai mayar da mai roƙon ba, illa biha, sai da wannan abin da ya roƙa. Aw bi mawsurin min alqawli, ko kuma idan babu abin da zai bayar, to sai ya faɗi wani abun sauƙaƙawa na zance, sai ya faɗi zancen da zai sa hankali ya kwanta. Qad wasi'a nasa bastuhu wa khuluquhu, wato shimfiɗa fuskan manzon Allah da ɗabi'un shi ya yalwaci mutane. Mutane sun ji daɗi da haka, sun samu gamsuwa. Fasara lahum aban, sai zamanto ya zame uba a gare su. Manzon Allah ya fi uba a gare mu, sai zame uba a gare su. Wasaru indahu fil haqqi sawa'a, kuma su sahabbai gaba ɗayansu sai suka zama wurin haƙi da tsare haƙoƙinsu a wurin manzon Allah duk ɗaya suke, babu wani wanda ya fi wani. Bi hadha wasafahu Ibnu Abi Hala, da irin wannan bayani ne wannan mutumin da ake ce mishi Ibnu Abi Hala ya siffanta manzon Allah. Kala, yake cewa wa kana da'imal bishr, ya kasance wato ko da yaushe fuskar shi a sake take, ba fuskar ba irin yanda ake fuskan shanu ba ne ba, ko da yaushe fuskan shi a sake take. Sahalal khuluqi, mai saukin ɗabi'a, layyinal janibi, mai sauƙin, mai laushin sasanni, ma'ana wanda in kayo kusa da shi zaka riski laushi, ba wanda in kayo kusa da shi zaka ji tsauri, zaka nemi gudu ba. Laisa bi fadhin, bai zama ainihin mai kumbura ba, wala ghalidhin, bai zama kuma mai kaushi ba, ma'ana bai zama mai kumburar zuci ba, mai irin fushi ɗin nan kamar zai fashe, ko mai kaushin hali, mai kaushin zuciya. Wala sahabin, bai zama mai hayaniya ba, wala fahashin, bai zama mai ainihin wato alfasha ta inda magana marasa kunya, marasa tarbiyya ba, irin mutanen nan da ake ce ma 'yan zawon kasuwa saboda rashin mutunci. Wato irin in sun tashi magana haka za ka ta jin su ta faɗin magana ga tsawo, irin magana 'yan kama. A'a, wala ayyabin, manzon Allah bai kasance mai aibanta mutane ba. Wala maddahin, ko manzon Allah bai kasance mai yin yabo ba. Kaga irin masu kwaraka kenan, irin masu kwaraka da kwaɗayi. To manzon Allah baya kwaraka, baya kwaɗayi, baya tumasanci, baya ainihin irin wani maula ko fadanci. Iyakan kaifi ɗaya ne wannan gaskiyan, kowaye kai za a rafka ta a kanka dan ka ji ka gyara.
Ya taghafalu amma la yashtahi, duk abin da manzon Allah baya sha'awa na abinci ko na abin sha, yakan kauda kai gare shi, baya faɗan magana mara daɗi kai. Wala yu'yasu minhu, baya ɗebe ƙauna daga wannan abin ko ya faɗi magana mara daɗi game da haka. Wa qala Allah ta'ala, maɗaukakin sarki ya ce, ba komai ne yasa ka zama mai laushi a gare su ba, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, wannan sauƙi na ainihin wato janibinka da kai musu saboda rahamar Allah ne, kai rahamar Allah ne ya Rasulullahi a ga dukkan mutane. Ma'ana wannan rahama ta Allah da Allah ya kwararo ta zuwa ga mutane, to kai ne yanda ka zamanto ka sawwaka a gare su. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai kumburan zuci, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min haulik, da duk sun watse daga gefenka, da duk sun tarwatse sun rabu da kai, saboda kaushin hali yana koran mutane, saboda ainihin wato zafin hali da zafin zuciya da fuskan nan kullum ka ganta a murtike kamar an aiko wa mutum mutuwa, to wa zai dai kusa da irin mutum irin wannan? Dole ne kaga ya kori mutane ne bai da buƙatar su. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, idfa, ka tunkuɗe, billati hiya ahsan, da abin da yake mafi kyau. Ma'ana idan aka cutar da kai, to kai in ka tashi ka tunkuɗa wannan cutar wanda abin da ya fi wannan kyau, ba da abu mai muni ba. Idan an maya mummuna, idan ka tashi kai ka tunkuɗa mummuna ka kawo kyakkyawa. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ya zamanto wannan da tsakaninka da shi kiyayya ne, ka annahu waliyun, ya zamanto kamar masoyi a gare ka, hamimun, mai zafin soyayya. Ma'ana zai zamanto masoyi a gare ka mai zafin soyayya, saboda mummuna da ka kawar kuma ka kawo kyakkyawa, hakan zai haifar. Wa kana yujibu man da'ahu, duk wanda ya kira manzon Allah, manzon Allah yana amsa mishi. Wa yaqbalu al-hadiyya, yakan karɓi kyauta, walau kanat kura'an, ko da ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karɓan wato kyauta, walau kanat kura'an, ko da ƙashi ne irin na ƙafa, ƙashi irin na ƙafan wato tumaki, ko ƙashi irin na ƙafar shanu, irin wannan ƙashin da ake in mutum ya sai ƙafa ake daddatsawa. Kaga dai kawai ƙashi ne mai ke ciki, kawai ganda-ganda ne, fata-fata ne, ba tsoka ne za a gani wannan ba. To kowannan aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karɓa. Mun fahimta ai ko? Yana karɓa, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa yukafi'u alaiha, kuma idan ya tashi sai ya ba da tukwici a kanta, ma'ana sai ya saka ma wanda ya kawo mishi. Kenan idan mutumin da yake ƙarami ya kawo maka wata kyauta, da kun ga irin haka muka sani, talakawa idan za su gaishe da mai kuɗi sai sun sayi abin buƙata sun kai can gidan. Kuma masu kuɗinmu na da sai ya zamanto cewa suna da karamci. Idan talaka ya zo ya kawo musu goro ko ya kawo musu dabino, to idan ya tashi tafiya sai sun ninninka mai 19 ta arziki. To wannan kyakkyawan ɗabi'a ne, haka manzon Allah ya kasance yake yi. Amma ba irin yanzu ba, shi talaka kallon da yake yi kawai, ai mai kuɗi baya buƙatar kyauta, kawai in ka tashi kawai ka wanke hannunka ka tafi ka ci abinci. In za ka tafi ka ce, to ranka daɗe, na gama kenan, zan wuce gida. Kana nan kana kallon, kana son ya sa hannu a aljihu. In bai sa hannu a aljihu sai ce, ranka daɗe, garin fa sai a hankali fa da ka gani. To kaga abubuwan da talaka ya koma kenan yanzu, shi bai kai kyauta wurin mai kuɗi, sai dai ya je ya karɓo. Mun fahimta ai ko? To haka za ka ga abubuwan suke, Allah ya sauwaƙa. Qala Anas, Anas yake cewa khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 10 sinin, na ma manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi hidima na shekara 10. Fama qala li uffin qattu, bai taba ce min tirba da dai, bai taba ce min tirba. Wa ma qala li shay'in sana'atuhu lima sana'atuhu, bai taba ce min kuma ga wani abun da na yi ba, me yasa kai? Wala li shay'in taraktuhu, ko ga wani abun da ban yi ba, lima taraktahu, me yasa baka yi ba? To amma a nan akwai wani malami da muka tattauna da shi, sai na ce to ni fahimta ta a nan, ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato idan ya ganka kuka yi ido biyu da shi haka, to wata albarka ke fitowa daga idon shi sai ya fada a gare ka.
Shi yasa duk wani mutum na duniya ba zai taɓa zama kaman ka ba. Duk ilimin da zai yi, in duk zai yi aikin falala gaba ɗaya, to kai ka fi shi, kai ɗin nan da ka gamu da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa abin da zai yi ɗin albarka ne, saboda manzon Allah, Allah ya yi musu albarka saboda manzon Allah. To shi yasa ba za su zo su yi abubuwan da yake mara kyau ɗin ba. Mun fahimta ai ko? To wannan ba yana nufin maka ce ka a ni ɗana ga abin da manzon Allah ya ce, ai ni kawai duk in bai yi ba zan yi shiru. Me yasa baka ɗibi ruwa ba, ko me yasa baka zo ba, duk zan yi shiru in ƙyale shi. In ma kaga kuwa ai akwai matsala, ko ba haka ba ne? Musamman irin yanda yara suke a yau, sai ka jajirce. Ai da mace da yaro abin da zai raba ku sai dariyar kare. In dai mace da yaro ne biyun nan, wallahi sai da dariyar kare. In ku ba sai ka yi kaman ba mutunci ka nuna, an ba haka ba ko za a sa ka kuka a gidanka. Sai da wannan tukuna ka ciza ka hura, sai da haka zai raba ka tsakanin mace da yaro. Shi yasa Allah madaukin sarki ya taimake mu, amma fa ba iyawan mu ba ne ba, wallahi iyawan Allah ne. In kaga Allah ya hore maka mata, kyauta ce daga Allah. In kaga Allah ya hore maka ya'ya, kyauta ce daga Allah. Shi yasa in kaga yara lalatattu, kai addu'a Allah ya shirye su, kuma Allah ya tsare mana da ka gani. Saboda abubuwan rayuwar nan yau sun canza, sun wuce yadda ake ciki. Yanzu yaran mu sun fi mu wayewa. Abubuwan da suka sani, mu san da muke kamar su ba mu san su ba. Sun yi nisa inda suka je, abubuwan da suka sani kai baka tunanin shi. Shi yasa sai dai addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. To dan lokaci dama ya riga ya yi, saboda haka za mu tsaya a nan. Za mu tashi idan Allah ya kan mako mai zuwa akan daidai hadisin Aisha take cewa gaba ɗaya duk cikin mutane babu wanda ya kai manzon Allah kyakkyawan ɗabi'a. To a wannan za mu tashi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu lada. Abin kuma da muka faɗe shi a kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah kuma muke roƙo da ya ba mu ilimin da yake mai amfani, wanda za mu amfana kuma mu amfanar. Subhanakallahumma.